Ana wata ga wata, tsohon ministan gwamnatin Muhammadu Buhari, Solomon Dalung, ya yi wani jawabi wanda yake da matuƙar tayar da hankali dangane da abin da ya shafi shirye-shiryen zanga-zanga. A inda shi wannan bawan Allah ya yi bayanin cewa ana yi wa shirin zanga-zanga kafan angulu, a inda ya bayyana wani shiri da gwamnatin Tinubu take yi domin daƙile matasa daga fitowa. Wannan kalaman nasa sun matukan ba da mamaki, a inda ya ayyana sunayen wasu mutane a cikin wannan tafiya. Ya bayyana ɗaya daga cikin tsohon 'yan ta'addan Niger Delta nan, Dokubo Asari, a matsayin wayanda suke shirin yin wata zanga-zanga wanda yake nuna adawa da juyin mulki, wanda ya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi matuƙar razana dangane da wannan zanga-zanga da ake shirin yi, yasa ta fara neman hanyoyin da za ta daƙile wannan shiri na matasa, a inda mutane da dama suke ganin cewa ko shakka babu wannan lamari ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Wani labari da muke samowa yanzu shine cewa wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu ta razana da ganin shiri na gagarumin uwar zanga-zanga da za a yi, kuma ba su da niyya za su yi wa talakawan Najeriya adalci, domin basira ma na mulkin ba su da shi. Saboda haka banda yanzu suka koma yi shine sun samu waɗansu suka ba su kuɗi, sun ayana kansu wai kungiyan gamayan neman tabbatar da demokradiyya. Sun ce suna da haɗin kai da haɗa hannu da waɗansu daga ciki da wajen Najeriya, kuma suna gayyacin mutane zuwa nasu zanga-zanga wanda suka lakaba mata sunan cewa ba mu yarda da juyin mulkin soja ba. Kuma wai za su yi soma shi a ranar 23 ga watan 7 nan, kuma za su yi shi a wannan dandalin na haɗin kai na Abuja wanda ake soma kowane zanga-zanga, wanda mu ma waɗanda suke a cikin Abuja za su haɗu su fara nasu zanga-zanga. Akwai kuma sunayen mutane da yawa waɗanda suka lissafta cewa za su kawo ba'asi a wannan zanga-zangan nasu, taron nasu. Shugaban wannan taron sun ce Oshiomhole ne, tsohon gwamna na Edo. Sun ce shi wanda zai haɗa hannu da shi shugabanci wannan taron, Senator Shehu Sani, Comrade Shehu Sani, Senator na da daga Kaduna. Akwai a cikin waɗanda za su kawo ba'asi shi Baba Muwalai Tanko Yakasai, akwai tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola, akwai Rochas Okorocha, akwai Dr. Kayode Fayemi, akwai Comrade Segun Mayegun, akwai Alhaji Yerima Shettima, akwai Honorable James Faleke, akwai Alhaji Asari Dokubo, akwai Chief Mrs. Fashola, Fashola de Tinubu Ojo, akwai Chief Barrister Oliver Konko, akwai Barrister Abuka Amo Baba Onalo, akwai kuma Honorable Kaka Usman. Wayannan su ne a bisa ga bayanin su za su kawo basi a wannan taron su na cewa wanda suka lankaba mata suna da cewa mun yi tir da yunkurin juyin mulkin soja. Idan ba ku fahimci wannan manufansu shine yanzu suna nema su shafa wa gagarumin zanga-zanga nan kashin kaza. Amma ai ba za a ji mutuwa na ɗa da aka haifa a bakin mayya ungozoma ba. Mu ba mu taba a cikin zanga-zanganmu mun nemi soja ma su karɓa mulki ba. Illa abin da muna nema sojojin Najeriya su yi shine aikin da ake biyan su su yi, su tafi su je su fatattake 'yan bindiga waɗanda suka kori mutanenmu daga gidajensu, sun karɓa gonakinsu, sun hana su noma. Wannan shine aikin sojan, kuma muna so su yi, su da 'yan sanda. Saboda haka idan yanzu suna maganan juyin mulki, kenan mulkin Najeriya ya gagare su, suna nema su mika mulki wa sojoji a bayan fage. Kuma suna nema su shafa wa zanga-zanga kashin kaza. Mu mun ki. Ba za mu fasa wannan zanga-zangan ba. In kuma Tinubu da mutanensa suka fara zanga-zanga a ranar 23, to kenan 'yan Najeriya mun samu tabbatarwa da ƙarfin gwiwa cewa za mu fita wanmu da kwarkwatanmu, mu mamaye ko'ina a gan wane ne yake da wannan Najeriya. Kuma duk wurin da aka lissafta sunayensu nan suna da mutunci a idanun mutane. Amma idan kuwa sun zubar da mutuncinsu kamar yadda aka yaudare malamai suka yi, yanzu suna fama su zare igiya a wuyoyinsu, to wallahi su ma sai sun fada ciki. Amma wallahi tallahi duk mutumin da yana ganin yana iya ya dakile wannan zanga-zangan, babban kuskure yake yi. Wannan zanga-zangan al'umma ne ta shirya domin halin da take ciki. Ina kira ga masu goyon bayan Tinubu, waɗannan abubuwan da ake faɗa karya ne. Babu yunwa a Najeriya, mutane ba su mutuwa da yunwa, ba a sata mutane ana garkuwa da su su biya kuɗin fansa, babu rashin aikin yi, ba a facaka da kuɗin gwamnati. In ba a facaka da kuɗin gwamnati ba, ta yaya shugaban ƙasar Najeriya zai ɗauki kuɗi biliyan 21 ana fama da yunwa ya je ya gina gidan mataimakinsa? Don haka mu muna neman masu goyon bayan Tinubu, idan suna da kyakkyawan hujjoji su zo su rinjaye mu. Amma wallahi idan dai za a yi wannan yunkurin kwantan bauna ma wannan zanga-zangan, to wallahi zai ingiza mutane za su fita fiye da yadda ake tsammani. Domin haka, ina kira ga shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, wannan barawon hanyar da ka ɗauka zai kawo mana bari a Najeriya. Idan ka ɗiba kuɗi ka saye waɗansu sun yi yunkurin su kawo munafunci a cikin wannan tafiyan, to a gaskiya ba zai zama da alheri ba. Akwai matakai na gaggawa wanda za ka ɗauka domin ka kwantar wa 'yan Najeriya hankalinsu. Kuma mun nuna maka cewa wannan gwamnatin idan dai da gaskiya take yi, ta dawo da kuɗin mai naira 100, ta ga ko za a ci gaba da zanga-zanga. Ta karya kuɗin abinci, ta ga ko ba za mu ba da sarari ba. Ta ba da umarni sojoji da 'yan sanda su fatattaki 'yan bindiga, a ga ko ba za mu saurare su ba. Wannan gwamnatin ta tabbatar ta mutunta mutanen Najeriya, ta ga ko ba za a saurare su ba. Amma wallahi idan ba za a ɗauki kyakkyawan mataki wanda zai kawo sauki ga yanayin rayuwa a Najeriya ba, amma a ga kaman Za a yi kwantan bauna ko wani birgiman hankaka kamar yadda ake yi nan, to wallahi tallahi karyanku. Waɗanda za a saye ku nan ba ku kai yawan wurin za su fito ba. Saboda haka Allah ya kai mu ranan. Ku ku fito, mu za mu fito. A ranan za ku ga kurewanku. Kuma idan har an kai wannan, zai yi muku wuya ku rinjaye mutane. Saboda haka duk wanda yake ba da wannan shawaran, munafukinka ne Tinubu. In kuma ba ka yi waje da shi ba, to wallahi sai sun karya ka. Amma mu za mu fita zanga-zanga na lumana, ba gudu ba ja da baya, babu abin da zai hana mu sai dai tashin Mahadi. Idan ba ya tashin Mahadi ba, to akwai zanga-zanga. Wannan shine sako.
Sai dai bayan fitan wannan jawaban nasa, ya sha martani daga wata ƙungiyar Arewa Progressive for Good Governance ta caccaki tsohon ministan matasa Solomon Dalung kan zanga-zangan da ya yi magana a kai. Kungiyar ta ce duk wani ɗan arewacin Najeriya yake kiran zanga-zanga ba shi da adalci saboda bai yi a mulkin Muhammadu Buhari ba. Shugaban ƙungiyar Ibrahim Musa Bichi ya ce ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa, a inda ya ce komai zai daidai ba da jimawa ba. Ana sa ran komai zai daidaita a ƙasan, ya kamata 'yan arewa su ƙara haƙuri. Yana ɗaya daga cikin dai dalilan 'yan arewa wajen bijire ma wannan gwamnati shine ƙoƙarin da gwamnatin take yi wajen ƙasar rayuwarsu, a inda ta jefa mutane a cikin bala'in da Muhammadu Buhari ya kwashi shekara 8 yana jefa su. Amma shi a lokaci guda ya jefa mutane wanda ya ninninka bala'in da Muhammadu Buhari ya jefa 'yan Najeriya tsawon shekara 8, wanda hakan ke ƙoƙarin gurgurta 'yan Najeriya da sanya su a cikin halin ha'ula'i. Sannan koke-koken da ake na yunwa da talauci, ai ba 'yan arewa ne kaɗai suke ciki ba, hasali 'yan kudu ma suna kokawa. Saboda ko ina kayan abinci ƙara hauhawa yake. Kullum farashin da ake ji yana ƙara zama matsala ga al'umma a cikin wannan ƙasa. Shi dai Bicin ya ce dukkan wahalar da ake fuskanta akwai lokacin da za a wuce wannan wahalan. A inda mutane suka yi martanin cewa ai Buhari ma haka ya dinga musu. Buhari ma da ake da kyakkyawan wato ainihin zato a kansa cewa mai gaskiya ne. Amma haka ya dinga ba mutane haƙuri har tsawon shekara 8 da yana mulki. Hakan bata ƙara wa al'umman arewa komai face azaba da shiga mawuyacin hali. Za mu iya cewa dukkanin wanda yake ba wa gwamnatin nan uzuri cikin wannan yanayi, ko shakka babu yana ci da gumin talakawa ne. Saboda batun maganan cire tallafin mai shine dai silan faɗan ƙasar nan cikin masifa, wanda ake ganin cewa babu wata fa'ida a cikin cirewar. Da mafi ƙarancin albashi ma da ya kai naira 70,000 a yanzu, sai da aka kai ruwa rana aka yi ta faman fitowa zanga-zanga haɗi da yajin aiki. Alkawarin ne da aka yi wa 'yan Najeriya wajen cire tallafin mai wanda ya sa 'yan Najeriya suka ruɗu da shi shine za a bi da wannan tallafi ta hanyar da talaka zai amfana da shi, wanda zuwa yanzu dai babu labari. Don hakan lakurin da aka yi da Muhammadu Buhari, ko shakka babu Tinubu ba zai samu wannan haƙurin ba, da 'yan Najeriya sun jima cikin azaban gwamnatin Muhammadu Buhari. Sannan wannan gwamnatin ta zo madadin ta sauƙaƙa wa al'umma ta ƙara ninninka bala'in da ake ciki. Sannan dalilin da ya sa mutane ba za su yi ma wannan gwamnatin uzuri ba, saboda ai jam'iyyar da ta kammala mulki ita ne dai jam'iyyar da ta ci gaba da mulkin. Da dai wata sabuwar jam'iyya ne shine a iya yi mata uzuri, kai kuma wata sabuwar jam'iyya ce, Najeriya dai ya wuce wasa a yanzu. Dan kuwa talaka kan shi ya fara wayewa, kuma haƙurin shi ya fara ƙarewa tsakanin shi da shugabanni. Sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi.